Injiniya Abba Kabir Yusuf ya koka game da bashin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tafi ya bar shi da shi, tsohon gwamnan jihar Kano. Mutane da yawa suna ta magana akan wannan tsohon bashi da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, ya tafi ya bar Abba Kabir Yusuf da biyan wannan kuɗaɗe. Inda ana ta tunanin dai Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ciyo bashin kusan kimanin naira biliyan 100. Bayan wannan bashin da ya ciyo, kuma gashi an taɓarɓala ilimi na makarantun gwamnati. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka, sannunmu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Mai saurare, ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin za mu sa ma hirar da Abba Kabir Yusuf ya faɗa da bakinsa, inda yake cewa an tafi an bashi da wannan tarin bashi, ya rasa mata inda ma zai fara. Amma ba komai, kar 'yan jihar Kano su damu, za su sha kuruminsu, su sha kuruminsu, za su ji daɗi. Inda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tafi ya bar Abba Kabir Yusuf da kimanin bashi naira biliyan 100. A tattaunawar da aka yi da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, inda ko da ya je Abuja State a ranar da ana gobe za a rantsar da Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai kwana ba ma a jihar Kano. A ranar ya tafi Abuja State, ya kwanan Abuja State, ko da ya je ma can sai da aka mai wulakancin da ko kare ma ba a mai ba. Saboda irin halin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda ya je ma ba a bar shi ya shiga ba. Abin ya ɓata wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje rai sosai yadda baka tunani. Amma duk da haka dai yayi biris dai ya share dai wannan. Ko ma dai menene, mutane suna cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ya jawo kansa wannan baƙin jini. Inda da ba dan ya jawo wa kansa irin wa'annan abubuwan da yake yi na rashin kyautatawa ba, inda ba a son biyan ma'aikata albashi da wuri. Wani ma watan ma sai ya je rabi zaka ga an biya ma'aikata albashinsu, kuma an biya ba biya ba. To amma dai duk da dai haka dai, mai saurare, ka ci gaba dai da kasancewa da wannan tasha domin kawo ma labarai a duk inda.